A darussan da Malam ya karantar da mu, Allah ya sa ya tasirantu a cikin zukatanmu, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da su. Da yake lokaci ya riga ya tafi, ba da tsatsaya ba za a karanta tambayoyi. Sai dai tambaya ta farko, Malam, wadda zan fara gabatarwa zuwa gare ka shine, shin ya halitta ya cigiya abin da ya ɓace a cikin masallaci?
Ba a cigiyan abin da ya bata a masallaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda kuka je yana cigiyan abin da ya bace a cikin masallaci, ku ce Allah ya sa ka gane. Haka annabin Allah ya faɗa. Amma cigiya kala kala ne. Akwai cigiya wadda mutum zai tashi cikin masallaci yana jama'a don Allah wanda ya ga abu kaza na ban gani kayana ya bace, to irin wannan cigiya ake magana. Amma kamar yadda ga 'yan agajin ku suna yi, takalmin wata ya faɗi sai a ɗan rata shiga sanda a yi haka, kun ga ai cigiya ce, mai shi zai yi mai zai an sha abin shi, irin wannan bashi da laifi. Amma duk abin da ya zama faɗi ne to akwai kuskure. Cigiya ta biyu wadda malamai suke ganin babu laifi shine kamar irin sanarwa wanda ba cigiya ba ne, shi sanarwa ne. Ana sanar da ku gobe akwai ɗauran aure tsakanin wani da wanci a gidan wani. Malamai suka ce wannan ba cigiya ba ne, shi sanar da ku na an kai. An gane ko? To ciki akwai na'ayi ko shi, to shi na'ayin nan malamai suka ce shi kuma ba shi da kyau. A riƙa tashi cikin masallaci ana cewa to gidan su wani an yi rasuwa, a faɗi mutuwa, a faɗi kaza da kaza cikin mutuwar. To wannan malamai suka ce gaskiya ba shi da kyau don yana hirgita mutane da yawa. Allah madaukakin sarki ya kiyaye.
Gabatar da wani sashin cigiya shine sa aka tunatar da ita don kar ta gaba a karanta takardarta ba. Sannan wayanda suke rubuto tambayoyi, da Allah kun san hannun wani bai zuwa ɗaya da na wani. Don haka idan za a rubuto, a rubuto da ainihin yadda kowane zai iya karanta ya gane, don akwai takardu masu yawa waɗanda ba gane abin da suke nuhi ba. Don haka wadda ta ji ba karanta a takardarta ba, to ba gane abin da take nuhi ba. Sai dai kuma tambayoyin suna da yawa. In muka ga lokaci ya ta yawa, wadda bata je an karanta ba sai ta sake rubutu a wani lokaci. Sannan kuma za a karanta gwargwadon abin da aka samu karɓa, lokaci ya tsawo za a tsaida shi.
No. Malam, sai mai tambaya ta farko take cewa, Assalamu alaikum malam, ina neman ƙarin bayani game da ciwon ƙazuwa.
Wai tana neman ƙarin bayani menene maganin ƙazuwa idan ta kama mutum, ko kirci ko ƙurajen da suke fitowa shar a jikin mutum. Ya tabbata a cikin hadisi wasu mutane sun zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko da suka zo dukkan su ƙuraje ya kama jikinsu. Ko da suka zo ƙazuwa ta kama jikinsu gaba ɗaya, ko ina jikinsu ƙuraje ne. Da suka zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, da Annabi ya gani sai ya ce aje inda ake kiwon raƙumma da aka kawo na Baitul Mali, wato raƙumma na addini wanda aka kawo don ci gabantar da addini, raƙumman sadaka. Su je wurin a ba su hitsarin raƙumi su sha da kuma nonon raƙumi. Suka sha fitsarin raƙumi da nonon raƙumi kuma nan take suka warke. To sai suka wa Annabi godiyar mayu, sai suka kashe masu kiwon raƙumman kuma suka kora raƙumman suka tafiya da su. Daga baya Annabi ya sa aje a kamo su, aka kamo su aka kashe su suma yar suka kashe waɗancan. Da haka magani na farko da ke maganin kowane kalan ƙuraje da ke fitowa a jikin ɗan adam shine fitsarin raƙumi ko nonon raƙumi. To mu a nan nonon raƙumi yana ɗan bamu wahala, ɗan dama dama fitsarin raƙumi in akwai mai kiwon raƙumi sai a nema ya bada. To da a arewacin mu aka yi amfani da wannan dama, yara masu tari sai a jika musu bindin raƙumi, masu dussa su ma a jika musu bindin raƙumi. Duka wannan asali ne saboda raƙumi yana fitsari yana sa bindi yana buge wannan fitsarin. To fitsarin ya riga ya dan jika da bindi ya riga ya jika da fitsari, da an sa shi a ruwa kaga dai fitsarin raƙumi ya shiga cikin ruwa. To wannan shine ake yi wannan hikima da shi a da. Amma dai maganin ƙuraje da ya fito daga ofishin manzon Allah shine maganin, wato shine fitsarin raƙumi ko nonon raƙumi. Abinda za a faɗi daga baya wannan fikira ce ko bincike ne na waɗansu malamai. Na ɗaya, maganin ƙazuwa akan samu garahuni, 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 wani haki ne da ke fitowa ya bidan ne a ƙauyuka. Akan nemo shi a yi garin shi.
A sashi a nono, nono da shanu ake samo shi wajen shanu, ba madarar da Fulani suke talla ba, nono, nono, ainihin nono a sa ciki a riƙa sha, za ga nan take kurajen sun fito da izinin Allah, an rabu da wannan damuwar. Ina fata an gane wannan. Na biyu, akan sha sazabu da albabunaj guda biyun nan. Sazabu da albabunaj suna saurin kashe kowane kalan kurji da ke jikin ɗan adam a fatarsa. Bulala da take fito ma ɗan adam daga nan, wani ciwo da ke fitowa haka daga gefen nan, yana saurin kashe shi, yana kashe kazuwa, yana kashe kirci, yana kashe kuraje da ke fitowa kai su yi wuyan fita. Yaron da aka kawo jiya aka ce yana da matsalan, na duba wannan matsalan, to wannan maganin shi shine kawai waɗanga abubuwa guda biyu, albabunaj da kuma sazabu, guda biyun nan su ne maganin shi. Da haka kowane kalan kuraje ke fama da shi a fata, ki sha wannan, in Allah ya zai kare nan take. Allah ya mana jagora.
Na malam, sai mai tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum malam, menene maganin hawan jini da ciwon koda? Ta ce malam Allah ƙara maka lafiya.
To amin. Hawan jini ba kala guda ba ne, yana da kaloli daban-daban. Amma dai kowane hawan jini da ke damun mutum, babban abin da ake so ya fara, in dai ya fara manyanta, ana so ya amfani da abubuwa kamar haka. Ana so ya nemi zogale. Zogale, a samu zogale a riƙa dafawa. In an dafa ruwan zogalen sai a sa mai zuma a sha. Yana maganin kowane kalan hawan jini, amma ba kwana guda ba, kaɗan kaɗan ne zai riƙa saukar da abin da izinin Allah. Na biyu, ana amfani da girfa. To girfa tana da ɗan wuya, amma dai ana amfani da ita, ita ma dafa ta ake, ana sa zuma ana sha. Waɗannan suke saurin saukar da hawan jini. Sai dai a gaya muku maganin emergency. Maganin ciwon koda shine aya. Aya ɗin nan da ake saidawa, za a samu aya wadda za ta iya gari. Akwai wadda za a daka ta yi gari, ya karama karaman nan, sai a cashe ta, a cire mata duwatsu, a wanke ta, a shanya ta bushe, a yi garin ta. Garin za ki riƙa sha ko a cikin kunu ne, za ki ji aya, za ki ji ciwon kodan ya bari da izinin Allah. Ko bai bari duka ba dai zai yi sauƙi da sanda ya taso dai. Wannan shine magani kafin a samu magunguna na kashe kuɗi. Allah ya samu dace.
Na'am. Malam, sai mai tambaya ta gaba take cewa, wai menene hukuncin matar da take da ɗiya tana ce ma wannan ɗiyar ƙawarta, ita ma wannan ɗiyar sai ta ce ma uwarta ta ƙawarta?
Wai mace ce take da ya, mace ce take da ya, amma tana ce ma yarta wai ƙawarta, ita kuma diyar tana ce ma uwar ƙawarta. Wannan akwai reni a ciki, kuma akwai wauta a ciki. Uwa uwa ce, uwa ta wuce ta yi wasa irin wannan da yarta. Duk uwa, menene ma'anar yaya?